Saƙo zuwa ga ma'aikatan jihar Zamfara. Saƙo zuwa ga ma'aikatan jihar Zamfara. Saƙo na farko zuwa ga ma'aikatan jihar Zamfara. Hadithi na farko da ya ƙunshi wannan saƙo, hadithi ne ingantacce tabbatacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba inuwar Allah ne, duk wanda ya girmama shi Allah zai girmama shi. Wato Allah zai girmama wanda ya girmama shugaba, domin shugaba inuwar Allah ce. Kuma duk wanda ya walaƙantar da shugaba, Allah zai walaƙantar da shi. Da haka al'ummar jihar Zamfara, wajibi ne ku mutunta shugabanci da shugaba, domin ma'aikata su ne mataimaka ga shugaba. Idan suka zama masu ɗa'a da biyayya da girmamawa da shugaba, to al'amurra sai su yi daidai, kuma sai Allah ya girmama su, ya taimake su, su yi aiki kan daidai. In kuma suka walakantar da shugaba ta hanyar maguɗi da zagon ƙasa da shirya maƙarƙashiya domin cutar da shugaba ko dawo da hannun agogo baya ko haifar da reni ga shugaba ko ma haifar da zanga-zanga ga shugaba ko rena ayyukan da shugaba yake yi, to su ma sai Allah ya walakantar da su. Shi yasa za ku ga da yawan ma'aikatan Najeriya in suka yi ritaya sai su zama abubuwan tausayi. Kaga mutum ya talauce, ya kaskanta, ya ci baya kamar ba shi ba, alhali ya yi hidimar shekara 35 yana aikin gwamnati. Amma tun da waɗannan shekaru an ɓata su wajen makirci da cin amana, sai ga ƙarshe bai yi kyau ba. To don haka kira a keɓance ga ma'aikatan jihar Zamfara, ku girmama shugaba, ku girmama shugabanci, ku nisanci walaƙantar da shugaba. Wannan kira kuma ya shafi dukkanin kwamishinoni, ya shafi manyan daraktoci, kafin su ya kuma shafi manyan sakatarora, ya shafi duk wani babba wanda mai girma gwamna zai aminta da shi ya ɗauke shi aiki ya kuma ba shi ma'aikata ta aiki. Don haka ma'aikatan jihar Zamfara, a yi hattara. Allah yana girmama wanda ya girmama shugaba, yana kuma walakantar da wanda ya walakantar da shugaba. Saƙo na biyu shi ma hadithi ne a cikin Bukhari, mafi ingancin littattafai. Ya zo a cikin Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'isa abdu dinar wa dirham, ta'isa abdu alqatifa wal khamisa.
Fa idan shika falan takash wa idan takash. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka ma'aikatan jihar Zamfara, tun daga kwamishinoni, manyan sakatarora, manyan daraktoci, masu riƙe da mukaman siyasa, a yi hattara. Ku ji abin da manzon Allah ya ce a cikin wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawan kuɗi ya taɓe, ya yi hasara. Shine addirham, addinar wa dirham, kuɗi kenan na dinari da dirhami da duk sauran dangin kuɗi. Ba ka ke zama wurin karatu da Allah ka canza zama hanan ba ka ake yi, karatu ake yi. Bawan kuɗi ya halaka na farko kenan. Sannan bawan riga ya halaka, bawan fanaca ya halaka. Bawan kuɗi shi ne wanda zai aiki da gwamnati don ya samu. Annabi ce in utiya radi wa in lam yu'ta sakhit. Zai aiki da gwamnati, in ya samu kuɗi sai ya da'a ya biyayya, kaga kamar da gaske. In ko bai samu kuɗi ba sai ya fushi. Da Allah ma'aikatan jihar Zamfara, ko ya tambaye kan shi, taron ku da gwamnatin Dauda tare ce ta biyayya da da'a ko tare ce ta neman kuɗi? In mutum ya samu ya da'a ya biyayya, ya ce sai Dauda, sai Dauda, sai Dauda. In bai samu ba, ne makarkashiya. Ya abun yake tsakaninku da Allah? Duk wani ma'aikaci a jihar Zamfara tambaye kansa. Ga dai annabi ya tabbatar da halaka da bawan kuɗi, wanda shi manufarsa ya samu. In ya samu ya yi ɗa'a ya biyayya, ya bi gwamnati. In bai samu ba, ya hushi. Daga hushi ko sai ɗaukar mataki. Kuma waɗannan abubuwa dama don su ake neman duniya. Mutum ya yi kuɗi ta hanyar tara dinari ko dirhami a wannan zamani a nan Najeriya, ta hanyar tara naira da kuɗin ƙasashen waje masu daraja. Sannan wajen riga ya dinga sa manyan riguna, ya zama wannan shine burinsa. Ɓangaren fanaca, ɗakunansa, sitting room ɗinsa, bedroom ɗinsa, gidansa gaba ɗai ya gyaru, ya yi kyau, ya zama wannan ita ce manufa. To bai irin wannan manufa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya faɗi to kada Allah ya tayar da shi, Allah ya bashi ƙasa. Ka ji wannan mummunar addu'a kuma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai manufar tara duniya da abin duniya a kan shi yake biyayya ga gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ya faɗi kada Allah ya tayar da shi. In ya taka ƙaya, wa idan shika falan taqash, in ya taka ƙaya kada Allah ya fitar mai da ita, Allah ya bar ƙayan nan cikin jikin shi har ta halaka shi. Kuna ji na ka jihar Zamfara? Wannan fa addu'a ce annabi yake yi mummuna ga ma'aikata tun a zamaninsa, don ma'aikacin gwamnati ya shiga taitayinsa, ya shiga hankalinsa, ya yi aiki da manufar Allah. Shi arziki tun Allah ya daga gama gaban shi tuni. Wallahi ba zaman ka kwamishina zai sa ka yi kuɗi ba, ba kai ga matsayin babban sakatare ka zama famsek zai sa ka yi kuɗi ba, ba zaman ka babban darakta zai sa ka yi kuɗi ba, ba mai girma gwamna Dauda Lawal ya baka wata ma'aikata a matsayin mukamin siyasa wannan zai sa ka samu kuɗi ba.
Matsalar kuɗi Allah ya riga ya raba ta. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mun riga mun raba masu rayuwarsu a duniya. Ko manzo Allah ya ce tun mutum na cikin ciki, wannan mataki ne ma na biyu, za a aiko mala'ika ya rubuta ajalin shi, arzikin shi, ya rubuta aikin shi, ya rubuta makomar shi. Wanda wannan hadisi tun kana firamare, kana islamiyya, ka karanta shi. Manzo Allah ya gaya mana yadda ake halittar ɗa a cikin mahaifa. In an kammala, sai a aiko mala'ika ya yi rubutu akan makomar wannan ɗan, arzikin shi, ajalin shi, aikin shi. Tuna mai gaggawa, jiya ba da kai ake yi ba. In ma an yi da kai jiya, yau kuma ana yi da kai, baka san me zai faru gobe ba. Tuna mai gaggawa. To bayan Annabi ya yi wannan mummunar addu'a ga masu haɗama, in sun samu su nuna yardarsu da ɗa'arsu da biyayyarsu ga gwamnati, in ba su samu ba su fara hushi, su fara maganganu na ɓatanci. To bayan Annabi ya ƙara wannan mummunar addu'a, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana magana akan ma'aikaci managarci, managarcin ma'aikaci. Allahu akbar! Ku zo ku ji su wane ne managartan ma'aikata. Ya ku ma'aikatan jihar Zamfara masu aiki ƙarƙashin Dauda Lawal, mai girma gwamna Dauda Lawal. Sai manzo Allah ya ce tuba li abdin, aljanna ta tabbata ga bawa, wato ma'aikaci, shine wanda yake tsayawa inda aka tsaye da shi. Sai manzo Allah ce in kana fi harasa hirasa kana fi hirasa. In mai gadi aka ɗauke shi, to bai rena matsayin da aka ɗauke shi, zai tsaya yana gadi yadda ya kamata, ya kyautata aikin gadi, ya ba da haƙƙin da gwamnati ta ɗora masa. Ba zai yarda ta ɓangaren shi, ta sashen shi, a zo a shigo gwamnati a mata ɓanna ba. Mai gadi ne, zai tsara aikin gadi. In kuma ya zama ta saƙa, yana kuma cikin saƙa. In a gaba yake yana jagorantar mutane, kuma yana can wajen ya yi ƙura, gashin kanshi ya nannaɗe, yana ta haƙuri, yana ɗa'a, yana biyayya, yana kuma tsara aiki. Har in yana wata alfarma ba ma za a yi masa ba, amma duk da ba za a yi masa alfarma. Nonin hadithin ɗaya bayan ɗaya suna sharhi. Sharhunan Bukhari sun yi sharhi akan hadithin, sharhohan Kitabut Tauhid sun yi sharhi akan hadithin. Da haka ma'aikatan jihar Zamfara, babban saƙona a wannan takaitaccen lokaci, ku zama masu girmamawa ga gwamna, domin Allah ya girmama ku. Na biyu, ku nisanci walaƙantar da mai girma gwamna ko shirya mashi maƙarƙashiya, domin kun girmama mai girma gwamna, to Allah zai girmama ku. Ba mu da wani shugaba a jihar Zamfara ta fuskar zartarwa sama da gwamna Dauda Lawal. Shi Allah ya ba matsayi na farko a jihar Zamfara. Don haka wajibi ne ga sarakuna da ma'aikatan gwamnati da talakawa su taimaka ma wannan bawan Allah don gudun faɗawa cikin wannan hadisi da manzo Allah ya wannan mummunar addu'a. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ma'aikatan jihar Zamfara, ku zama kamar bawan nan da manzo Allah ya siffanta da shiga aljanna, mai tsara aiki, ƙwararre a aiki, wanda ya yi aiki, wanda kuma yake haƙurin gudanar da aiki, ko an bashi ko ba a bashi ba, ko ya samu ko bai samu ba.
Sannan gwamnatin Dauda Lawal, kwanakin nan fa ake ta shirye-shiryen cikarta shekara ɗaya. Na mai gaggawa. Sannan gwamna Dauda Lawal ya yi abin da babu wani gwamna tun da aka yi jihar Zamfara da ya yi abin da gwamna Dauda Lawal ya yi. Ta fuskar da ma'aikata, kowa ya ga alkhairinsa. Mutum nawa aka biya shi haƙoƙan shi shekara da shekaru ba a biya shi ba? Mutum nawa? Kaga wannan bawan Allah yana so ya saukar da nauyin da Allah ya ɗora masa, yana so ya tallafa ma jama'a. Gratuity mutum nawa aka biya? Kuma ana na ana biya, wani ya ma ɗaya tsammani a biya shi. Sannan Dauda Lawal, gwamna Dauda Lawal, aiki da ya ɗebo yana yi wanda ko maƙiyi ya tabbatar da bawan Allah nan yana buƙatar ci gaban al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar da jihar Zamfara. A cikin lokacin da bai kai shekara ɗaya ba, ga tituna nan, ga gyara makarantu, ga gyara asibitota, ga ba da haƙƙin ma'aikatu, ga abubuwa da yawan gaske bawan Allah nan yayi. Ga tallafi cikin watan azumi, ga ciyarwa. Me kuke nema? Har a samu wani ya fito yana kuka, yana hira da 'yan jaridu, wai ma'aikatar shi ba ta da kuɗi. Game da tsaro, abinda mai girma gwamna Dauda Lawal ya yi, kusan ka ce a Najeriya ba wanda ya irin shi. Ya nuna zai bai yarda da maganar sulhu ba, na 'yan ta'addan nan za a yaƙe su. Cikin ɗan lokaci ƙanƙane Dauda Lawal ya samar da dubban askarawa a jihar Zamfara, ya kashe biliyoyi, ya so motoci, ya so kayan yaƙi, aka ba da horarwa, aka fara aiki, kuma aikin bai ƙare ba. Amma a cewa wani ya fito yana kuka yana cewa wai ba su da kayan aiki, ba su da kayan aiki, ba su da CA, ba su da kaza, ba su da kaza. Kuma wannan mutum fa ya ta magana, ya ta surutu a cikin gari, ya yi magana da 'yan jaridu ba a ɗauka ba. Yanzu kuma ya zo hira da mutanen FM, Vision FM, suka yada da murya ta abubuwan da ya faɗi na reni da rena abin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi. Duniya ta ji. Kana matsayin jami'in tsaro, me kake nufi da faɗin irin waɗannan maganganu? Kana so ka faranta ma 'yan adawa ne? Kana so ka haifar da bore ga waɗanda kake jagoranci? Kana so ne talakawa su raina gwamna? Gwamnoni daban-daban, gwamnan Katsina, gwamnan Sokoto, dukkaninsu sun yaba ma gwamnan jihar Zamfara. Suka ce cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kai wannan muhimmin aiki. Sokoto ta zo ta yi koyi da jihar Zamfara. Tudumin mutum ba zai haƙuri ba. Sannan gwamnan nan ya sanya maka shugabanni. Kana iya ka ga kwamishinan tsaro, ka ba shi saƙonka da ya san maka da shi wajen gwamna. Kana iya ka ga SSG, ka gabatar da kukanka ko buƙatarka ya isar maka. In ka ce duk kayi wannan, ka kuma nemi malamai. A cikin watan azumi ya gayyaci malamai, ya gayyace ni, ya gayyace shugaban Hizba, ya gayyaci Umar, ya gayyaci Kanoma, ya gayyaci lauyoyi da wasu jami'ai. Ya ce na son ya gan mu akan muhimmiyar magana. Kuma saboda ɗa'a ga gwamnati muka je har ofis ɗin shi muka zauna. Duk ya yi waɗannan bayanai, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba a yi kaza, ba a yi kaza, ba a yi kaza ba. Ya ce ya kira mu don mu isar da wannan saƙo ga mai girma gwamna. Kuma nan take na kira mai girma gwamna.
To na me gaggawa, na me gaggawa? Kuma ka fito kana maganganu, kana cewa ba kaza, ba kaza, ba kaza. Tsakaninka da Allah wannan ba cin amana ba ce? Tsakaninka da Allah ba bayyana da sirrin gwamnati ba ne in har ba a maka ba? Sannan haka ake fuskantar gwamna? Gwamna abokin wasa ne? Matsayin gwamna matsayi ne ƙarami? Ai shi yasa lokacin da Aminu Daurawa, matsayin shi na malami, ya zo yi abin da bai kamata ba ga gwamnan shi, yana jihar Kaduna, ya shiga midiya ya ce ya aje shugabancin Hizba. Ba mu kalli malanta shi ba, ba mu kalli shaharar shi ba, muka ce Aminu Daurawa, ba haka ake aje aikin gwamnati ba. Muka yi tir da abin da Daurawa ya yi. 'Yan social media suka fito suka ta surutu, ba musamman Allah ya halicce su ba, ban ma kula da su ba. Daka wannan saƙo ya isa zuwa ga ma'aikatan jihar Zamfara. Kowa ya zama mai ɗa'a, mai biyayya. Kowa ya zama mai girmama ga gwamna Dauda Lawal, domin Allah ya girmama shi. Kowa ya nisanci walaƙanci da maganganun da ba su dace ba. Ba a nasiha ta hanyar midiya, ba a kuma isar da saƙo ta hanyar midiya ga gwamnati. Shi gwamna yana da matsayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bambanta nasiha da za a yi ma gwamna ko shugaba da irin nasiha da za a yi wa talakawa. Yace addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Yace addinin nasiha ne. A wata riwaya sai da ya maimaita wannan kalma sau uku: addinin nasiha ne, addinin nasiha ne, addinin nasiha ne. Muka ce gawa ya Rasulullah? Ya ce ga Allah. Nasiha ga Allah shine kaɗai tashi da bauta. Ga littafin Allah, karanta shi da imani da shi shine nasiha gare shi. Ga manzon Allah, bin shi, yin addinin da ya taho da shi ba ƙari ba ragi, shine nasiha gare shi. Da shugabanni, ku ji wannan da kyau, ya ce da shugabanni. Shugabanni nasiha gare su, yi masu addu'a, yi masu da'a, yi masu biyayya, ji da da'a, da yi masu addu'a, da yi masu nasiha. Sai ya ce wa ammatihim, da sauran gama garin mutane. Da annabi nuna maka bambanci tsakanin nasihar da za a yi ma shugabanni da kuma wadda za a yi ma gama garin mutane. Da haka wannan mutum da ya fito yana ta maganganu, gwamna ya ba shi aiki na tsaro amma ba kayan aiki, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Kai da aka baka motocin biliyoyi, aka ware maka kuɗin shan mai kullum, motocin nan ba tori ba, kuma Hilux Hilux sababbi cikin ledar su aka hannunta maka, wanda rayuwarka baka taɓa samun wata gwamnati ta maka irin wannan gatanci ba. Aka horar da mutane kana ciki, aka baka shugabancinsu. Sannan yaushe aka fara? Yau kwana nawa? Yau wata nawa? Ka kasa haƙuri. Kana cikin bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun halaka, bayan kuɗi, bayan riguna, bayan fanatures, kana cikin su ne hala? Kana cikin wanda manzo Allah ya ce in an ba su za su yarda, ba ba su ba za su yi hushi? Ta al'ummar jihar Zamfara, ma'aikatan jihar Zamfara, wallahi tallahi ku yi hattara, ku bi gwamnati, ku yi da'a, ku yi fatan alkhairi. Irin wannan wallahi ba daidai ba ne, kuma mai irin wannan ɗabi'a ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba, don ko wajen Allah shi mai laifi ne.
Wanda ya kuma wannan laifin ya yi gaggawar jaye abin da ya yi, ya tuba mu Allah, ya nemi afuwa daga mai girma gwamna, kada kuma ya sake irin wannan mummunan laifi. Al'ummar jihar Zamfara, ma'aikatan jihar Zamfara, wannan shine saƙona zuwa gare ku. Kada ku zama bayin kuɗi, ku zama bayi ma'aikata managarta masu tsara aiki. Ku so gwamnati, Allah ya so ku. Ku girmama gwamnati, Allah ya girmama ku. Ku nisanci wulaƙantar da gwamnati da gwamna don gudu kada kuma Allah ya wulaƙanta ku. Allah ka taimaki mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal. Allah, duk mai neman ya mashi wata maƙarƙashiya ɓangaren tsaro, Allah ka gama da shi. Duk mai wata mummunar manufa ganin ba a samu nasara ba a jihar Zamfara ta inganta tsaro tare da waɗannan matakai da wannan bawan Allah ya ɗauka, Allah ka san su, Allah ka yi maganin su. Allah ka kare mai girma gwamna Dauda Lawal a zamansa da tafiyarsa. Allah ka yi masa muwafaka cikin ayyukansa. Allah ka haskaka masa. Allah ka taimake shi. Allah maɗaukakin sarki, kada ka tozarta shi. Bawa ne mai kyakkyawan niyya, mai son al'umma, mai son ƙasar shi, mai son al'ummar shi. Allah ka san wannan a cikin ayyukansa, ka san wannan a maganganunsa, ka san duk abin da zai yi tun yana kamfen yana faɗin sunanka, in ka so, insha Allah, bi mashi'atillah. Kuma kana ji ya Allah, duk abin da zai yi yana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ya Allah ka isar mashi, ya Allah ka kare shi, ya Allah ka taimake shi, Allah kar ka bashi da dubarar shi. Allah ka tsare mana gwamnan mu Dauda Lawal. Ma'aikatan gwamnati, ku ci gaba da irin wannan addu'a. Talakawan jihar Zamfara, ku ci gaba da irin wannan addu'a. Allah ya taimaki gwamnan mu, Allah ya masa kariya, Allah ya taimake shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.